Mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin halifofi shiryayyu. Idan ba manta ba, muna nan muna yin bayani akan irin yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kula da almaqasidul hajiya, wato manufofin shari'a waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su domin mutane su samu sauƙi, domin a tunkuɗe kunci da kuma rashin jin daɗi ga mutane. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi domin ya tunkuɗe wa mutane kunci shine aiki da ƙasama. Abin da ake nufi da ƙasama shine duk lokacin da ya zama cewa an kashe mutum a wani waje ko wata unguwa, ya zama cewa an rasa waɗanda suka kashe shi, to idan ya zama cewa akwai wata adawa dama tsakanin wannan mutumin da su waɗanda suke wannan unguwar, to sai a buƙaci cewa su yi rantsuwa guda 50, inda in suka yi rantsuwa guda 50 to zai zama cewa ba za su biya wata diya ba, ba za su biya wata diya ba, sai dai shugaba ya zama ya biya diya ta wannan mutumin da aka kashe. Amir Ash-Sha'bi ya rawaito cewa akwai wani mutum da aka same shi an kashe shi, saboda haka sai aka je aka gaya wa Sayyidina Umar radiyallahu anhu, sai ya sa mutanen unguwar suka yi rantsuwa guda 50 cewa ba su suka kashe shi ba, kuma ba su san wanda ya kashe shi ba. Wannan sai yake nuna mana Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana aiki da ƙasama. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi waɗanda suke nuna kulawarsa da maƙasidul hajiya, wato kulawarsa da manufofin shari'ar addinin Musulunci waɗanda addini ya zo da su domin sama wa mutane sauƙi, shine yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya sanya biyan diya akan aƙila. Abin da ake nufi da aƙila su ne 'yan uwan uba maza. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya sanya cewa su ne za su dinga biyan diya idan aka yi kisan kuskure. Dalilin da ya sa Sayyidina Umar ya sanya wannan, saboda wannan shine abin da zai taimaka wajen su hana wawayensu da kuma mahaukatansu wajen yin ganganci a lokacin da suke tafiya a kan raƙumi ko kuma doki. Saboda haka kaga shi kanshi wannan akwai daf'ul haraj, wannan yasa za a ƙirga hakan a cikin ayyukan Sayyidina Umar radiyallahu anhu waɗanda ya yi ba don wani abu ba illa saboda ya zama cewa ya sama wa mutane sauƙi. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya aikata ba don wani abu ba illa saboda ya sama wa mutane sauƙi da kuma jin daɗi, shine irin yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi gini a Basra da kuma Kufa ba don wani abu ba illa saboda rundunoninsa na yaƙi su samu gurin da za su dinga hutawa. Kamar yadda aka rawaito cewa akwai wasu daga cikin rundunonin yaƙi waɗanda suka ziyarci Umar radiyallahu anhu, don haka sai ya ga jikinsu ya canza, shine sai yake tambaya su me ya faru, sai suke gaya masa cewa canjin yanayi ne. Da haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari aka yi gini a Kufa da kuma Basra, wanda wannan ginin zai taimaka wajen ya zama cewa mayaƙansa da kuma rundunoninsa sun samu dama sun huta a waɗannan ginannukan da aka yi musu, ba su shiga cikin halin ha'ula'i ba. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ba don wani abu ba illa saboda ya taimaka wa mutane wajen samun annashuwa da kuma jin daɗi, shine inda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da aminci da kuma jin daɗi ga talakawa. Wannan abun kuwa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi bayaninsa tun lokacin da ya hau halifanci, inda yake cewa: "Thumma inni qad wallaitu umurakum ayyuhan nas", sannan ni yanzu na jibinci lamarinku ya ku mutane. Fa'alamu anna tilka shidda qad ud'ifat, tabbas ya kamata ku sani wancan tsananin yanzu ya yi rauni. Walakinnaha innama takunu ala ahli zulmi wat ta'addi, Amma tsananina da kuka sani to zai zama yana tabbatuwa ga azzalumai da kuma waɗanda suke wuce gona da iri. Walastu ada'u ahadan yadhlimu ahadan aw yata'adda alai hatta ada'a khaddahu ala al-ard. Babu yadda za a yi na wani yana zaluntar wani ko kuma yana yi masa ta'addanci face sai na sanya kumatinsa a ƙasa. Wa ada'u qadami ala al-hadd al-akhar hatta yaz'ana lil haqq. Sannan kuma zan sanya diga-digina a ɗaya kumatin nasa har sai ya miƙa wuya ga gaskiya. Wa inni ba'da shiddati tilka ada'u khaddi li ahli al-afaf wa ahli al-kafaf. Wa lakum ayyuhan nasu khisalun adhkuruha lakum fakhuzu biha. Ya ku mutane, akwai wasu abubuwa muhimmai waɗanda suke a gare ku kuma zan ambace su. Lakum alla ajtabiya shay'an min kharajikum wala mimma afa Allahu alaikum illa fi wajhihi. Na yi muku alkawari ba zan yi amfani da dukiyarku ba sai a gurin da ya dace. Walakum alayya idza waqa'a fi yadayya alla yakhruju minni illa fi haqqihi. Kuma na yi muku alkawarin cewa duk abin da ya faɗo hannuna shi ma ba wani abu da zan tafiyar da shi sai a gurin da ya dace. Mahallu shahid a gurin shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa wa idha ghibtum fil bu'uth fa ana Abul iyali hatta tarji'u ilaihim. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa idan kuma na aika wani daga cikinku zuwa wani yaƙi, to ni ne zan dinga kula muku da iyalanku har ku dawo. Don haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da jin daɗi ga mutane da kuma tabbatar musu da annashuwa. Zaidu bin Aslam, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa ra'aitu lailatan Umar bin Khattab ya tuf. Na taɓa gani wata rana Umar ɗan Khattab yana yawo a cikin Madina, yake cewa fatabi'tuhu, sai na bi shi, sai nake ce masa za ka min izini na zama abokinka a wannan tafiyar? Yake cewa kala na'am. Sai Sayyidina Umar ya ce mun ba matsala. Falamma kharajna min almadinati ra'ayna naran min ba'd faqulna rubbama yakunu qad nazala hunaka musafirun. Yake cewa lokacin da muka fita daga Madina sai muka hango wata wuta, sai muke cewa babu mamaki akwai wani matafiyi ne wanda ya sauka. Faƙasadna nara fara'aina imra'atan armala wa ma'aha thalathatu atfal. Sai muka je inda wutar take, sai muka samu wata mace, sai muka ga a tare da ita akwai yara guda uku. Wahum yabkun wa qad wudi'at lahum qidran 'ala nar. Sai muka sami yaran nan suna kuka alhalin ga tukunya akan wuta. Wa hiya taqul ilahi ansifni min Umar wa khuzli minhu bil haqq fa innahu shab'an wa nahnu jiya. Sai Sayyidina Umar ya ji wannan matar tana cewa ya Allah, ka yi min adalci game da abin da Umar ya yi min, ya Allah ka ƙwato min haƙƙina saboda Umar ya ƙoshi, mu kuma gashi muna cikin jin yunwa. Falamma sami'a Umar bin al-Khattab dhalika taqaddama wa sallama alaiha. Lokacin da Umar ɗan Khattab ya ji wannan maganar tata sai ya je ya yi mata sallama. Wa qala ata'dhanini an adnuwa ilaiki, zaki min izini na kusanto inda take? Faqalat inda nauta bi khairin fa bismillah. Sai take cewa in dai zaka zo ne saboda wani alkhairi to bismillah. Fataqaddama wa sa'alaha an haliha, sai ya zo yake tambayar ta game da halin da take ciki, sai take ba shi labari cewa tana cikin wahala da kuma yunwa. Sai Umar radiyallahu anhu yake tambayar ta menene a cikin wannan tukunyar? Sai take cewa kawai ruwa ne na zuba ba don wani abu ba illa domin na shagalar da yaran nan don su zaci cewa akwai abinci su yi haƙuri. Ziyad yake cewa sai Umar bin al-Khattab ya dawo ya ɗauki abinci sannan ya tafi da shi ya je ya kai wa wannan mata. Saboda haka sai ta yi masa godiya, ta gode masa yadda ya kamata. Don haka sai wannan matar ta dafa abincin nan Tare da taimakon Saidina Umar radiyallahu anhu aka sauke abincin nan, sannan ya ce da wannan matar ta ci abinci, ita ma yaranta su ma suka ci abinci. Sannan yake ce mata, kada ki sake yin mummunan addu'a ga Umar, saboda Umar bai san abin da kike ciki ba ke da yaranki. Wannan abin da Saidina Umar radiyallahu anhu ya yi na dafawa wannan matar abinci da kuma ba ta abincin ta ci, tabbas za mu fahimci irin yadda Saidina Umar radiyallahu anhu yake kulawa da almaqasid alhajiyya, wato manufofin shari'a waɗanda aka zo da shi domin a sauƙaƙawa mutane ayyuka na yau da kullum. Masu mu da masu kallonmu, kada a manta kuna tare da gidan tibin Wisal Hausa TV, inda muke yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin Saidina Umar radiyallahu anhu. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun yi bayani irin yadda Saidina Umar radiyallahu anhu yake sauƙaƙa wa mutane rayuwa, yake kuma umartar su da dukkan abubuwan da za su sauƙaƙa rayuwarsu. Daga cikin abin da muka yi bayani cikin abin da ya gabata, mun yi bayanin irin yadda Saidina Umar yake ganin najasa idan ya kaɗan ce, idan ta shafi tufa, to ba za ta cutar da tufan da wani abu ba. Yana daga cikin abubuwan da muka yi bayani waɗanda suke nuna irin yadda Saidina Umar radiyallahu anhu yake kula da sauƙaƙawa al'umma, inda yake hana mutum idan ya ja sallah ya tsawaita wa mutane a lokacin da yake yin sallah. An rawaito Saidina Umar radiyallahu anhu yana cewa, kada ku sanya ƙiyayya tsakanin Allah da bayinsa. Sai sahabbai suka tambaye shi ta yaya? Sai Saidina Umar radiyallahu anhu yake cewa, idan ɗayan ku yayi sallah, ya tsawaita sallah ta yadda wasu daga cikin mamu za su ji ba sa buƙatar ci gaba da sallar. Sannan kuma yake cewa, ko ɗaya daga cikin ku ya zauna yana ba da labari game da abin da Allah ya faɗa na ƙissoshi a cikin Alƙur'ani, amma sai ya tsawaita har ta yadda waɗanda suke tare da shi za su ga babu amfani ga wannan ƙissar, su ji ba sa so. Sannan Saidina Umar radiyallahu anhu, saboda sauƙin da yake yi wa al'umma da kuma tunkuɗe musu abin da zai sa su cikin bala'i, Saidina Umar radiyallahu anhu bai anshi zakka ba a lokacin da ake tsananin yunwa. Ya jinkirta ansar zakka a wannan shekarar har zuwa wata shekarar wacce za ta zo daga baya. Saidina Umar radiyallahu anhu, saboda kulawarsa da manufofin shari'ar addinin Musulunci, ya kasance yana umartar mutane da yin sahur ba don wani abu ba illa saboda azuminsu ya zama cewa ya yi daɗi kuma sun samu sauƙi, sun samu annashuwa. Abdullahi dan Abbas yana cewa Saidina Umar radiyallahu anhu ya taɓa aiko masa akan cewa ya yi sahur, saboda shi sahur abinci ne mai albarka, domin yana sauwaƙewa mai azumi yin azumi. Saidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana ganin idan mutum ya yi tafiya to ya sha azumi, saboda wannan zai fi sama masa sauƙi a cikin rayuwarsa. Saidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana yin ayyuka waɗanda za su sauƙaƙe wa alhazai jin daɗi da annashuwa, inda ya bawa wasu mutane dama don su gina masaukai akan hanyar Madina zuwa Makka, ba don wani abu ba illa saboda alhazai su ji daɗi su kuma samu annashuwa. Saidina Umar radiyallahu anhu, saboda ƙoƙarinsa na sauƙaƙewa mutane harkokin yau da kullum waɗanda suke da alaƙa da rayuwarsu, ya hana yin aure a lokacin da aka yi yunwa mai tsanani. Saboda me? Saboda yana cewa wannan zai iya jawowa yarinya ko kuma yaro ya auri matar da ba daidai da shi ba. Saboda me? Saboda wannan zai taimaka wajen ya zama sun yi aure ne kurin na larura saboda tsananin yunwa. Don haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya dakatar da aure a lokacin da ake tsananin yunwa har sai da al'amura suka yi daidai. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, saboda ya tabbatar da jin daɗin ma'aurata, ya takura wa wani waliyi akan cewa dole ne ya zama cewa ya aurar da Makusanciyarsa ga wanda take so, saboda duk lokacin da aka bawa mace wanda take so, wannan zai fi taimakawa wajen a samu aure wanda yake ingantacce, a kuma samu jin daɗi a tsakanin ma'aurata. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi shine ya hana cakuɗeɗeniya tsakanin mata da maza, saboda hakan yana iya jawowa a samu rashin jin daɗi. Shi yasa wani mutum lokacin da ya ga wani bawan Allah yana ta yi wa mata zance suna jin daɗi, ya yi masa duka. Da aka kawo ƙararsa wajen Sayyidina Umar, Sayyidina Umar bai ɗauki fansa ga wanda ya yi dukan ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, saboda yadda yake so mutane su ji daɗi kuma su samu annashuwa, ya yi ƙoƙari wajen hana ma'aurata guda biyu su yi abin da zai jawo a zage su. Wannan yasa lokacin da ya ga wasu ma'aurata guda biyu suna yin hira akan hanya, ya so ya daki mijin da bulala, sai mijin ya ba shi labari cewa ai matarsa ce. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa, to me isa za ku jawo wa kanku magana? Ai abin da ya fi dacewa shine sai ku samu guri ko kuma ku samu ɗaki inda za ku yi hira. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi aiki da ƙasama. Abin da ake kira da ƙasama shine duk lokacin da ya zama cewa an kashe mutum a wata unguwa, sai ya zama cewa tsakanin 'yan unguwar da kuma wanda aka kashe akwai gaba, to masu unguwar za su iya rantsuwa guda 50 ta yadda ba za su biya diya ba, sai ya zama shugaba ne zai biya diya. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya tsayar da yanke hannun ɓarawo a lokacin da aka yi fama da yunwa, saboda yana ganin Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta yanke hannun ɓarawo ne ba don wani abu ba illa saboda maha'inci ne. To lokacin da kuma yunwa ta yi tsanani, zai zama cewa waɗanda suke yin sata ba ha'inci ba ne yasa suke yin sata, suna yi ne domin su kare rayuwarsu. Kaga kuwa kare rayuwa yana gaba da kare dukiya. Don haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu bai yanke hannun wanda ya yi sata ba a shekarar da ake fama da yunwa. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi shine yana kula da matan mujahidai, inda yake zuwa har kusa da ɗakunansu yana neman cewa inda wacce take da wani abu da take so a sai mata, to ta bayar da kuɗi sai a sayo mata, sannan kuma wacce ba ta da hali kuma yakan sayo da kuɗinsa ya kai mata. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana sanya diya ta kuskure idan ta faru ga 'yan uwan mutum ta fuska uba, saboda wannan zai tunkuɗe kunci ta yadda za su hana makusancinsu wajen yin ganganci ko kuma yin abin da zai kai ga kisa nan gaba. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi domin sama wa mutane jin daɗi shine inda ya gina Basara da Kufa saboda ya samawa kwamandojinsa da kuma mayakansa gurin zama, saboda ya ga fatarsu ta fara canzawa saboda wahala. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi shine yin duk abin da zai tabbatar da tsaro da kuma jin daɗi game da talakawansa da kuma waɗanda suke ƙarƙashinsa. Masu mu da masu kallonmu, wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka. Mun ga irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke kulawa da addini, suke kuma ba shi gudunmawa ta kowace fuska, wanda hakan zai ƙara nuna mana darajarsu da kuma ƙimarsu a cikin zamantakewar mu, kuma za mu dinga yi musu addu'a, saboda in ba dan ta hanyar su ba da ba mu samu wannan addinin ba. Godiya ta musamman ga gidan TV Wisal Hausa wanda su ne suke watsa waɗannan shirye-shirye. Insha Allahu ta'ala za mu haɗu da ku a wasu darsan na gaba. Kafin lokacin da za mu sake haɗuwa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا